Ya sawo kenan, ni kuma biredi ma ko ci ne ma ban yi ba, sha ɗaya kawai na sha. To ina sha, sai kwana kwashe ni nan ga abu ga lungu, nan ga abu ga shi. Ina sha, kwana kwashe. Ya gama amfani da ni, bai tada ni ba, ya tashi ya ta tafiya. Sai ce dan Allah yana son a zubar da shi. Ya ce ai haƙuri, ai ƙaddara ce. Shi ma bai sani ba, bai taɓa taɓa ɗiya mace in ba ni ba. Ya ce to ai haƙuri, wai ƴan uwan shi su sani. Ba su son su sani.
Dan yanzu abin ya zama ruwan dare, ba abin da maza ka yi sai irin wagga yaudarar. Mun sha ganin wanga case ɗin ba so ɗaya ba, ba so biyu ba. Mun yi shi nan wurin da yawa. Ina kira ga duk wata mace, duk yadda taka son namiji, kada ta yadda ta ba shi kanta. Ko ba komi ma dai, ko don gudun ciwar watan duniya, kana jin tsoron zinace-zinace yanzu da ta yi ma mutane yawa. Don wani ma sai in yana da wani mugun ciwo ya son ya laƙa mace ya ɓata ta ya kai ta ya baro.
Zainab.
Shekarun ki nawa?
18.
Ke asalin ina ce?
Damba.
Gusau ko? To ga ki wannan ofishin wannan ƙungiya, mi a tafe da kiya?
Na kawo ƙarar wani.
Wani ɗin me ya faru tsakaninki da shi ya?
Akan mun tafi garin nasu.
Ina a garin su?
Na Sankana.
Me kun ka je yi garin su?
Aikin gona.
Muna ji.
Ga kaka.
Ga kaka.
To da mun ka tafi, ya gani. Ya ce yana sona. Mun ka tafi. Wai ya ce bari ya sayo min shayi da biredi. Na ce.
Ok, bayan ya ce yana son ki, ke ma kin aminta kina so ne ko? To sai.
To sai ya sayo.
Ya zo hira ne wurin ki ya sayo maki shayin ko kuma ya?
A, ya zo ne. To sai ya ce bari ya tai ya sayo. Na ce mashi to. To na ya sayo kenan, ni kuma biredi ma ko ci ne ma ban yi ba, sha ɗaya kawai na sha. To ina sha, sai kwana kwashe ni nan ga abu ga lungu, nan ga abu ga shi. Ina sha, kwana kwashe. Ya gama amfani da ni, bai tada ni ba, ya tashi ya ta tafiya.
A cikin ɗaki ne ko a cikin zaure kuke hira?
Cikin ga zaure ne.
To da kin ka
Mai shimfiɗa ba ta abu.
Ya an kai kin ka tashi, wani ya tada ke ya ko kuma ke kin ka walka kawai?
A, wani ya tada ni, ni ma na sani.
Bayan an zo an tada ke ya, ko kin ga alamar wani abu a jikinki?
Na gane su.
Me kin ha gani?
Na ga wasu ruwa sun ɓata min jiki wanda ban taɓa gani ba.
Wa ya zo ya tada ke ya?
Nan wata ce za ta wucewa ƙofar gidan. Sai gashi ta gani kwance ta tada ni.
Da kin ka ga abun, kin sanar da mahaifiyarki ko kuma wasu ƴan uwanki a gidan?
A, na sanar da na sadda ba ta nan ne.
Ita mahaifiyarki ba ta nan koko dai?
Ta sun hita. To sai na faɗa ma wasu ɗan uwana nan cikin gidan. Da yake gidan babba ne.
To daga nan bayan wasu kwanaki sai kin ka ji mi?
Sai na ji gaskiya ban da lahiya. Sai na ji ban jin daɗi. To sai na faɗa ma inna, na ce wallahi ban da lahiya. Ta ce ga kuɗi in sayo ƙwai, to ko an daɗe min baki ni ko sai can ne na faɗi mata. Na ce gashi gashi. In ga wanda ya yi shi nan. Na ga wata 2 ban ga wanki ba, wata 1 ba, wata 3. To sai ya ce dan Allah yana son a zubar da shi. Ya ce ai haƙuri, ai ƙaddara ce. Shi ma bai sani ba, bai taɓa taɓa ɗiya mace in ba ni ba. Ya ce to ai haƙuri, wai ƴan uwan shi su sani. Ba su son su sani. To wanda ya tona ma asiri fa.
Tun da ya mi?
Sannan ni da ya tona ma asiri fa. Ya ce bai son ƴan uwana su, ƴan uwan shi su ji.
To daga ranar da kin ka ruha mai asirin, ya ci gaba da zuwa wurinki kuna yin hira?
Yana tahowa.
To idan ya zo, wannan abun da taɓa faruwa tsakaninku da shi, kun ta ƙara yi ko daga ranar ba ku ƙara yi ba?
Mun ƙara yi so guda.
To ya kun ha ƙara yi, me ya kasance da kun ha ƙara yi ne?
A shi wannan. Wannan ba abun da ya sace.
Ke kawai kin ka bashi kanki. Kina ji?
Na?
A ke da son ranki kin ka bashi kanki ko?
Mhm.
To ya maki alƙawalin zai aure ki ne ko kuma yaya?
Haka nan ya ce zai aure.
To dan ya ce zai aure ki ne shi yasa kin haka ba shi kanki da son ranki?
Yi magana.
Haka nan ya ce.
To yanzu har yanzu yana nan yana zuwa wurin ki kuna ci gaba da soyayya ko kuwa?
Ni yanzu ina nan abu. Ba nan ba, can nake nan ba. Ina nan layin wurin wata muna aiki a dahuwa sai da abinci.
Ok, nan lala. To kasancewar ya ce zai aure ki kuma ki aminta. To yanzu wani abu ya shiga tsakani ne ya ce ba zai aure ki ba ko kuwa?
Ya ce yana so. Ita kuma uwar ta ce ba ta so.
Inna tai ko inna ki?
Inna shi. Ta ce ba ta so.
To yanzu da kin ka zuwa ita wannan ƙungiya, me kike so ta maki?
Na zo ne a jama haƙƙina gare shi.
Son kika ya aure ki ko kuma ya?
Eh.
To shi sana'a me ya kai?
Bai sana'a komi.
Bai sana'a komi namiji. Shekara ta nawa?
Ha, wallahi to ban sani ba.
Yana da mata ya koko dai bai da mata?
Matar shi guda.
Yana da ɗaya da yawa koko bai da ɗaya?
Yana shi guda.
To ko bai sana'a komi? To wani aiki ya kai?
Bai nan sa kai. Sa kai ya.
Ok, yanzu kawai dai abin da kike nema ita ga ƙungiyar ta shigo domin ƙwato maki haƙƙinki. To ko baya ga shi, ko akwai wani ɗa namiji da kin ka ƙara ba kanki?
Wallahi babu shi. Tun da ban saba abu in ba shi ba wallahi.
Shi kuma so biyu ɗaya kun ka taɓa yi. To yanzu cikin ki wata ne nawa?
6 ne ko 7.
Ok, yana cikin wata 6 ko 7 ko ciki zuwa 7.
A, 7.
To Allah sauke.
Sunana Hajiya Aisha Ahmad, ƙungiyar ƙara haƙƙin ma'ajin ƙungiyar ƙara haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, wadda ke 'yar dole gaban jari bola.
A ga wannan baiwa Allah an kawo muku wani a namiji ya yi amfani da dama ta yi, ƙila ya ga cewa ya kawai ya amfani da dama ta yi, ya yaudare ta, ga ya mata ciki da sunan zai aure ta, kuma ya gudu ya batta. Ya kun ka ga lamarin kuma a matsayin ƙungiyar kwalfa tuka ganin cewa kun taimaki masu ƙananan ƙarfi irin ta, na ganin cewa kun shiga kun fita domin taimakonta ga wannan aika aikar wannan yammata?
Ai ka san an ce ciwon mace na mace ne. Kan na gaskiya za mu kwatan mata haƙƙinta, matsayinta na mace, kan ya yaudare ta zai aurenta, ya mata ciki, ga ciki na har ya kai wata 7 ga jikinta. Duk inda haƙƙinta ya kai sai mun kamo mata shi ma an san mata shi, saboda ya ɗauke ta ɗiyar talaka kuma marasa ƙarfi ya ƙauye. Abin da ya ɗauka kenan, ya ci mata mutunci da zarafi, kuma ya gudu ya batta. Ya ce shi ba zai aure ta ba. Abin da ya ce kenan, uwa dai ba ta bari na ya aure ta, kuma alhali uwan na cikin gidansu an kai mata wanka aika.
Kusan in ce duk wanda ke cikin wannan ƙungiya da ma cikin al'umma zai ga irin wannan sha'ani a sha'ani ne wanda a kusan a ce ya zama ruwan dare game duniya. Maza da dama na yawan amfani da kalmar soyayya su ɓata rayuwar mata. Wani kira za ki ga 'yan uwanki mata na su tashi tsaye duk lokacin da mutum ya zo ce yana son su, kada su bashi kansu?
Ina kira ga duk wata mace ma, ba yarinya ba, ba babba ba, ba karama ba, ba ƙauye ba, ba birni ba. Dan yanzu abin ya zama ruwan dare, ba abin da maza ka yi sai irin wagga yaudaran. Mun sha ganin wanga kes ɗin ba so ɗaya ba, ba so biyu ba. Mun yi shi nan wurin da yawa. Ina kira ga duk wata mace, duk yadda ta kasan namiji, kada ta yadda ta bashi kanta. Ko ba komi ma dai, Ko don gudun ciwar watan duniya, kana jin tsoron zinace-zinace yanzu da ta yi ma mutane yawa. Don wani ma sai in yana da wani mugun ciwo ya kaso ya laƙa mace ya ɓata ta ya kai ta ya bari. Abinda zan kira da uwaye mata, su kula da ɗiyansu ko don tarbiyyar da Allah ya ba su, su ji tsoron Allah duk abin da za su su kula da ɗiyansu, tunda wanga samanci ne da sakaci na uwaye ya kai ga yarinyar ga halin da take ciki yanzu.
Mutane da dama na son su kawo a kokensu a ita wannan ƙungiya, ganin kuna faɗi tashi ganin cewa kun ceto masu haƙoƙansu. A shin dama ita wannan ƙungiya akwai mata da kuke tare da su waɗanda kamar aka ce cewa ya mace na ya mace ne waɗanda suka bincikan mata, ko kuma dai maza da mata kai, ko kuma namiji na iya ke ɗaya mace wurin?
Mu 16 muke mace, kuma duk wata local government da aka ranga muna da mace 16 cikin local government ɗin. Kan da in case ya zo na mata, mace ka bincikan mace wani.
A mutane da dama na son su kawo koke a wannan ƙungiya ta. Idan suna son su kawo, ina ofishin ku yake na dindindin domin mutum ya zo kai tsaye?
Ofishin mu na nan Kambar Plaza, Yar Dole, lamba 15 nan mu.
A game sun ya kira ku a ta waya, wacce namba zai iya kiran ku ita?
081 32 49 47 55.
Muna godiya.